To a ƙasa kafin mu ci gaba da jin maganar Fauzan, sai malam ya ce mana shi Abul Furaihan kenan tuba ba la yanfa'uhu al-imanu walau amana ko law amana. Imani fa ba zai mai amfani ba ko yayi imani, imani ba zai mai amfani ba. Law kana kafiran wa murtakiban li kabiratin kafahishati zina wal liwat. In mutum da a ce mutum, wato mutum kaddara mutum kafiri ne yana aikata babban zunubi irin alfashan zina ko luwaɗi, wa ma'a zalika istajaba lidda'iya fa amana, ya ji mai wa'azi, shi yana kafiri yana aikata zina da luwaɗi, sai ya ji mai wa'azi sai ya musulunta, yi imani, ya ce ya musulunta, ya zama musulmi daga yau. To wai wannan maganan ma nafa'ahu imanuhu, imanin shi ba zai mai amfani ba. Haza talama huwa murtakibun litilkal kabira, matukan dai yana nan yana aikata wannan laifin, to shi kafiri ne, bai ma yi imani ba. Ai innal kabirata tatanafi wal iman, wato zunubi da imani ba su haɗuwa. Shine saƙon aka yi mana dalla dalla. Ai murtakibul kabira laysa bi mu'min, wato yana nufin mai aikata zunubi fa ba mumini ba ne. Hadhihi aqidatu man, ya ce aqidatul khawarij. Wannan aqidan wane ne? Aqidar khawarij ne. Cikin abin da nake ta cewa zan yi muku bayani na wani saurayi da ya zo unguwan nan daga wata ƙasa yana yada wata bakar aqida, akwai wannan a ciki. Wato aqidar khawarij tsantsan ma yanzu ta bayyana, wanda su khawarijawan ne tun asali, ba wai abubuwan da an gama maganar su tuntuni ba, wai yanzu za a zo ana yaɗa. Amma Ibrahim, ka ce a islamiyya an yi ma yara jarabawa kan haka?
An shirya musu jarabawa.
Wace islamiyya ce?
Wata islamiyya ne can ƙasa.
Wane ne wanda ya shirya wannan jarabawa?
Wani bawan Allah ne kan
Yana da alaƙa da shi?
Da
Da shi mai yaɗa wannan aƙidar?
Abi da alaƙa da shi. Eh, wanda ya yi umarni da a cire tambayan shi ne muke kyauta zato wala Allah ko yana da alaƙa da shi misali. Wani irin social ustaz ne haka da ya ga tambayoyin da aka yi masa kafin a buga, ɗan shi ya ɓaci sosai.
Me ya tambayoyin ke cewa?
Na farko akan Ƙur'ani maganan Allah ne ko kuma halittarsa, sai aka saka musu option. Sai na biyun kuma akan nuzulin Isa. Tabbas su dukansu ya faɗa sosai a cire.
Da wani dalili ne lokacin?
Na'am.
Me yasa ya ce a cire?
Eh, wai ai saboda waɗannan gaba ne da malamai ke ta rikici kuma babu wani tabbaci a fili.
In ka ce social ustaz an gama magana.
Na'am.
Ai social ustaz munafiki ne. Ba na da buƙatar sare shi, amma in dai aka ce ba mutum social ustaz ana nufin munafiki. Ka kasance a ɗaya mana, in ustazin ustazin, in social ɗin social ɗin. A yanzu ba mun samu musulmin kirista ba? Muna da su ai. Musulmin kirista suna shiga coci ai sabis, kuma su gayyato da cewa zo masallaci ai sallah. Musulmin kirista kenan. Wannan akwai mahalli, suna da mahalli cikin musulunci ne? Abubuwa didda ne la yajtami'ani ai. Wannan kishiyan juna ne, ba za su taɓa haɗuwa ba. A inda ya ce social stars an gama. Ba wani rikici da malamai suke a wannan gaban. Ba matsalar da ba a yi saɓani ba a kai, ko Allah ɗaya ne an yi saɓani a kai. To sai a ce tun da an yi saɓani a kan Allah ɗaya ne ba za a tambayi yara ba su faɗi daidai? Waɗannan gaban ai in fitina ta zo su ne ake yin jarabawa da su. Wannan ƙa'ida ce ta sunna, da su ake jaraba. Imtihanin mutum ka gane ina ya dosa. Tun zamanin magabata haka ake yin irin wannan fitinan ya zo da shi sai a ɗauko matsalar, kai me za ka ce a kai? Ta nan za a gane inda ka dosa. Mun daɗe tun lokacin da sufaye suka yi ƙarfi mu tambaye ka ina Allah yake, in muna so mu gane inda ka dosa. Mutum yana fanjan-fanjan a matsalar kasa inda ya dosa.
Amma ya gaya maka babu wani shakku Allah yana sama, shikenan. Akwai wani malami a unguwan nan ya ce sun je yin abin nan jarabawan jami'atul islamiyya shekaru sun fi 20 ko 30 ma zan ce ba, bai ci ba, abokin shi ya ci. Suna fitowa sai abokin yake hira, suke hira, me aka tambaye ka kaza kaza, wannan yake cewa ai kaza, ya ce ai ba a ce musu kaza kaza ake cewa. Wato shi ma ɗin abokin munafunci ya sa ya ci, ba wai ya yarda ba ne, amma ya san meye tambayoyinsu. Aka ce me za ka ce game da hukumar ku? Saboda an san khawarijawa sun bazu yanzu, duk wasu matasa masu addini yawancin khawarijawa sun ɗibe su, kaɗan ne suka natsu, suka natsu, suka yi karatu, suka gane yadda aƙidar sunna ta dosa. Shi wancan ai gwamnatinmu alhamdulillahi Allah mata albarka, tana kai mu hajji, tana taimakawa, tana kaza kaza, tana son musulunci, ta sai aka ga to shi wannan bai da bakar aƙidar khawarij wanda zai zo ya dasa mutane faɗa da gwamnati. Sai aka ba shi admission. Alhalin aƙidar shi kenan. Har yau yanzu nan da nake magana aƙidar shi kenan. Shekara sama da 10 da gama jami'a, har yau aƙidar shi kenan. Shi kuma ɗayan sai ya saki wuta. Gwamnatin mu kafira ce, arniya ce, addini daban ita daban, kaza kaza, sai aka faɗar da shi. Da haka ana imtihani da irin waɗannan tsawon zamani. Kuma shi ya fi wancan dama-dama. Ya fi wancan dama-dama. Bi ma'ana in suka gane in imtihanin naku ma sai su gaya muku amsan da kuke son ji. Shi yasa maganar Imam al-Auza'i take da muhimmanci. Duk wanda ya ɓoye mana bid'ar shi bai isa ya ɓoye mana abokan shi ba. Kalli abokan mutum kawai ka wuce ka gane ina ya dosa, da suwa yake mu'amala, ina yake zuwa ya zauna, ka gama gane waye shi. Kar ma ka ɓata lokacin ka kai. Don haka wannan tambayoyi da aka yi yara daidai ne ai, cewa Isa zai dawo ko ba zai dawo ba. Ba mu ga wani da ya isa a ce wai ya ce Isa ba zai dawo ba, wai a ce musulmi sun yi saɓani. Mutane ba san girman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Har da rantsuwa sai da yi wallahi ya tabbatar mana Isa zai dawo. Sai wani mutum ne kawai zai zo ya ce Isa ba zai dawo.